Shi yasa ko ga kusan shekaru 50 da suka gabata, Ka'aba tana da mimbarai guda huɗu. Akwai mimbarin Malikiya, akwai na Hanafiya, akwai na Hanabila, akwai na Shafi'iyya. Kowa baya bin kowa sallah. Amma lokacin da daula ta kafa a Saudiya a ƙarƙashin irin wannan da'awar tamu, wadda Sarki Abdulaziz ɗan Abdulrahman ya kafa, uban su Fahad, sai aka gusar da wannan, aka bar mimbari ƙwaya ɗaya a jikin Ka'aba. A filin Arafa ya zama mimbari ƙwaya ɗaya ne. Kenan an dawo wa da musulmi tunaninsu irin yadda yake a zamanin Annabi, domin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama mimbari ɗaya ne a gaban Ka'aba, duk musulmi in ya zo zai bi sallah. A filin Arafa mimbari ɗaya ne rak na ainihin Arafa. Haka duk inda aka je mimbari ƙwaya ɗaya ne. Amma kaga 'yan biɗa daga cikin waɗanda suke riko da mazhabanci, ba Malike bai yadda bi ba Shafi'i ba, ba Hanafi bai yadda bi ba Hambale ba. Wannan biɗa ce. Sarki Abdulaziz ya tarwatsa waɗannan mimbarai, aka kafa mimbarin musulunci ƙwaya ɗaya. Don haka mu 'yan salafiya, mu Wahabiyawa, ko ba mu wa duniyar musulunci komai ba a wannan zamanin, sai haɗa kan musulmi da.